Misali na huɗu na abin da za ka yi Allah ya kankare maka zunubanka na baya, akwai ruwayar da ke cikin Bukhari hadisi na 700, tana ma Muslim hadisi na 410, haka na Abi Dawud hadisi na 935, haka na Jami'ar Tirmidhi hadisi na 250, Sunan Nasa'i hadisi na 925, hakan nan tana cikin Ibn Majah ma hadisi na 851. Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ammana al-imamu fa aminu. Manzo Allah ya ce idan kuna sallah a bayan liman yana karanta Qur'ani a bayyane, in ya zo ya karanta Fatiha in ya ce amin to ku yi amin tare da shi. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku to za a gafarta mishi abin da ya gabatar na zunuban shi a baya a rayuwarsa. In dai lokacin da kace amin, mala'iku da ke sama su ma suka ce amin, da amin ɗinka da amin ɗinsu ya zama baki ɗaya, ya zama bai ɗaya, to duk zunuban da kai a baya Allah madaukin sarki ya gafarta maka. Akwai wata riwaya da ke cikin Bukhari hadisi na 781, tana cikin Muwatta Malik hadisi na 196. Abi Allah ƙara masa yadda yake cewa idza qala ahadukum amin, manzo Allah yake cewa idan ɗayan ku ya ce amin, wa qalatil mala'ikatu amin fi samai amin, sannan mala'iku da ke sama su ma suka ce amin, wafaqat ihdahum al-ukhra. Manzo Allah ya ce sai taka din ta dace da ta mala'ikun da ke sama suka kuka faɗa amin tare, gufira lahu ma taqaddama min zambi. Manzo Allah ya ce duk zinuban da kai a baya Allah ya yafe maka. Mun faɗi cewa wayannan zinuban ana nufin ƙanana ne banda manya. Akwai wata riwaya daban ita ma tana Bukhari akan wannan gabar hadisi 782, tana ma Muslim hadisi 410, Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta hadisi 195, haka Abi Dawud hadisi 935, haka nan Nasa'i hadisi 927, Ad-Darimi da Ahmad da Ibn Hibban duk sun rawaito ta. Tana cikin Ibn Hibban hadisi 1804, haka ne Ibn Khuzaima hadisi 575, Daraqutni ya rawaito daga Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza qala al-imam ghayril maghdubi alaihim waladdallin, idan limamin ku ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin, manzo ya ce faqulu amin, to ku ce amin. Fa inna man wafaqa qawluhu qawlal mala'ikati, manzo ya ce dukkan mutumin da maganarsa ta amin ta dace da amin din mala'iku da ke sama, gufira lahu ma taqaddama min zambi. Manzo ya ce duk abin da ya gabatar na zunubai ƙanana a rayuwarsa a baya duk Allah zai kankare masa.